ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau kwanan wata 15 ga watan Ramadan, shekara ta 1441 Hijiriya, wanda ya dace da 8 ga watan Mayu, shekara ta 2020 miladiya. Muna darasi na 18 a cikin tafsirin na Alkur'ani mai girma da muke gabatarwa a wannan masallaci mai albarka na Usman bin Affan a ƙofar Gadon Kaya, Kano, a matsayin live ta hanyar kafafen yada labarai da sadarwa na zamani. Akwai tambayoyi da za mu amsa yau ma kamar yadda aka saba daga Facebook Live da ake da kuma WhatsApp da Instagram da Telegram duka, ga sunan kamar haka. Na farko akwai ɗan uwa Mustapha Musti Jigawa. Mustapha Musti Jigawa yana tambaya cewa idan mutum ya yi alwala ya tafi masallaci, sai hankalinsa ya tashi amma bai zubar da mani ko maziyi ba, shin sallarsa ta karɓu? Na ba haka ya kamata ka ce ba, tambayar ba haka ya kamata zama ba. Mutumin da ya tafi yi alwala za shi masallaci, sannan sai watakila ya ga wani abin sha'awa, sai sha'awa ta same shi, ta kama shi, amma bai fitar da komai ba, ya hukuncin alwalarsa da sallarsa? Alwalarsa tana nan, ba abin da ya same ta. Sallarsa ma ba abin da ya same ta, sai dai ya aikata abin da ba a so. Dan ba a so mutum ya shagaltu da ibada, fuskantar Ubangiji tabaraka wa ta'ala, kuma ya zo ya shagaltu da wani abin da zai tayar mai da sha'awa. Duk lokacin da ka ce wai ka yi sha'awar hankalin ka tashi, to wannan yana nuna cewa akwai wani abin da ka shagaltar da kanka daga tafiya masallacin, akwai abin da ka shagaltar da kanka da shi har ya sa maka sha'awa. To wannan kuma gaskiya ba daidai ba ne, kuskure ne, ya kamata ka kiyaye. Amma dai sallar ka ba komai, kamar yadda kuma alwalar ka ma babu komai. Shi ma nan daga Facebook ne, a Karibullahi Abbas ya ce, "Assalamu alaikum malam, ina addu'a Allah ya ƙara haskaka tunaninka, ya kula da gabanka da bayanka, amin summa amin." Ya ce, "Malam, ina buƙata a min addu'a, ina neman aiki, Allah ya tabbatar min da alkhairi." Wannan ɗan uwa aiki yake nema, muna masa addu'a Allah ya tabbatar masa da alkhairi, Allah ya ba shi nasara akan abin da ya sa gaba na aikin da yake nema, kuma ya sa ya zama alheri gare shi da kuma al'ummar musulmi gabaki ɗaya. Wannan tambaya daga WhatsApp ne, Maman Walid Gombe ta ce, "Assalamu alaikum malam, na gama al'ada sai ya zamana da asuba kafin alfijir sai jini ya keto, sai na sa auduga na rufe, amma kuma a ranar ban ɗauki niyyar yin azumi ba, sai bayan ƙarfe 9 da na cire audugar sai na ga normal ba komai. To malam, ya matsayin niyyar azumin nawa?" To na farko dai, baiwar Allah Maman Walida, ke da kanki bakin ce baki ɗauki niyyar azumi ba. Gashi nan a rubuce kin ce a ranar ban ɗauki niyyar azumi ba, kuma da ƙarshe ka ce ya hukuncin niyyar azumin ki, ai baki ɗauki niyya ba, ɗaya kenan. Abu na biyu kuma kin ce ke da kanki kika ce a kin gama al'ada, kina nufin lokacin kwanakinki adadin da kika saba kina yin al'ada sun ƙare. To kuma sai ki ga wani jini, zai iya yiwa ko da kin gama al'ada ki ga wani jini. Akwai jinin da in ya zo a ƙarshen al'ada alama ce ta tsarkaka, ba jini ba ne. Shi ne as-sufra wal kudra da ake faɗa. As-sufra wal kudra, wato wani jini ruwan ƙasa-ƙasa kan haka da ake gani. Duk matar da take al'ada, a farkon al'adarta ta fara ganin wannan jini mai ruwan ƙasa-ƙasa, to wannan alama ne na cewa jinin al'ada ya taho, yana miki sallama ne.
Kuma daga ganin wannan jini ba ki yin sallah, ba ki yin azumi in a farkon al'ada ne. Wannan jini ruwan ƙasa-ƙasa. To yakan iya zuwa kuma kin gama al'ada, kin san kin gama al'ada ki, sai kuma ki ga wannan jini ruwan ƙasa-ƙasa a ƙarshen al'ada. Wataƙila ma kin yi wanka ko kina ƙoƙarin yin wanka. To ganin wannan jini ruwan ƙasa-ƙasa shi kuma ba yana nuna cewa al'ada ce ta sake dawowa ba, a'a, sallama take yi. Kenan wannan jini ruwan ƙasa-ƙasa yana da hukunci guda biyu, yana zuwa a farko, sallama kenan, na gashi nan ya zo, yana zuwa kuma a ƙarshe, shi ma wanda yake sallama yake yi, yana bye bye kenan. To ba mamaki maman Walida, wato maman Walid kai, maman Walid Gombe, wannan jini ne da yake tabbatar da kin tsarkaka kika gani kuma baki azumi ba. So a nan dai ana bin ki bashin azumi ɗaya. Ana bin ki bashin azumi ɗaya in har kin tabbatar kwanakin al'ada ki sun ƙare kuma baki ɗauki niyya ba. Wannan jini da kika gani in wanda na yi bayani ne, to kenan wannan yana nuna cewa jininki ya ɗauke, ya kamata a ce kin ɗauki niyya, dan zuwan wannan jini baya hana ki ɗauki niyyar azumi da sauransu. To idan kuma ba shi ba ne, sai ki duba ki gani, shin kalan jinin da ya ƙare ɗin da wannan wanda ya zo daga ƙarshe iri ɗaya ne? Idan iri ɗaya ne, to wannan yana nuna ya ɗan miki ƙari kenan, daman ba zai bari ki azumi ba, yana da hukuncin kwanakinsa na baya. Kenan ya miki ƙari kenan, Allah gane da mu. Wannan kuma shi ma daga Facebook ne, Malam Sa'id ya ce, "Malam, ina tambaya, menene hukuncin musulmi da baya son ziyartar 'yan uwansa, ma'ana baya son zumunci?" Gaskiya wannan musulmi ya aikata abin da yake laifi ne, ya aikata laifi, ya aikata haram. Zumunci addini ne, zumunci shari'a ne, zumunci mutunci ne. So yana da kyau, lalle yana da kyau mutum musulmi ya zama mai aikata zumunci. Saboda muhimmancin zumunci fa, Allah Maɗaukakin Sarki da ya zo ƙirƙirar wato sunan zumunci, sai ya yanki sunan zumunci daga sunansa, ya ce, "Wa shaqaqtu lahu min ismi," na ƙirƙiri sunan zumuncin daga sunana, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah yana faɗawa cewa duk wanda ya sada zumunci zan sadar da shi da rahamata, wanda ya yanke kuma zan yanke shi daga rahamata. Man wasalani wasaltuhu, wa man qata'tuhu, wa man qata'ahu qata'tuhu. Zumunci yake faɗa. So ashe sada zumunci addini ne, ibada ne, kuma yana ƙara ƙaunar juna, kuma yana ƙara wato danƙon kyautata alaƙa a tsakanin mutane. So ya kamata mutum ya zama musulmi mai kyautata zumunci. Amma wannan zumuncin yau ya zama abin da ya zama, sai dai haƙuri, Allah ya rufa asiri. Na farko dai mutane sun kasu kashi-kashi akan zumunci. Akwai waɗanda ba sa yin zumunci da kai sai in kana da maiƙo. Idan an ga mutum yana da maiƙo, yana da abin duniya, to lalle kam ƴan uwansa da dangi da abokanai za a yi ta zumunta da shi, saboda yana da abin da yake da shi, yana da abin da zai bayar. Wannan kuskure ne, wannan ba daidai ba ne, kuma wannan yana nuna zarmewa da son duniya. Ba inda shari'a ta ce ba za ka yi zumunci da mutum ba saboda shi talaka ne, bai da komai. Yanzu wani in ya san cewa in ya zumunci da kai ba abin da zai samu, ba za ka ba shi komai ba, baka da komai, daman kai ma a bushe kake garƙaf. To wallahi sai ku shekaru ma tambaya ma zai rinƙa ya ce wai wane ya mutu ko yana raye ne? Kuma akwai hakki na zumunci a tsakaninku. Me yasa baya neman ka? Saboda baka da shi. To kaga wannan ba daidai ba ne. Akwai kuma waɗanda suke masu shi ɗin ne, saboda rufin asiri da Allah ya musu, ba sa so a rinka musu zumunci. Da zarar ɗan uwansa ya zo wajensa sai ta turbunewa, yana ɓata rai, baya so ya ga ɗan uwansa ya zo masa. Yanzu ɗan uwanka, danginka, in bai zo gidanka ba, in bai zo inda kake mahallinka ba, to wa zai zo? Aljanu kake so su zo? Ba daidai ba ne. So mu rinka sakin fuska idan danginmu sun zo gidajenmu. Mu rinka sakin fuska idan 'yan uwanmu sun kawo mana ziyara. Kuma mu rinka nuna mun ji daɗi, muna godiya, muna tukuici.
Muna Allah san barka in 'yan uwanmu sun zo, amma mu daina nuna ba ma so dan 'yan uwanmu sun zo. Wani ya taɓa yi min fatawa, ya ce ina da ɗan uwana uwa ɗaya uba ɗaya. Ya ce haka kurin da aka yi hutun makaranta na ɗauki ɗan yaro na cikin yarana, na ce zo mu je za mu yi zumunci gidan yayana. To mutum ne mai hali. Ya ce na kashe kuɗin mota, na buga mota, na tafi da yaro, na je na kai shi. Ya ce ina zuwa sai yake tambaya na, wani me ya kawo ka? Ka duba ba, ɗan uwansa ne, cikinsu ɗaya, uwa ɗaya uba ɗaya, amma wancan yana cikin wato rayuwa ta ni'ima, Allah ya hore masa yana da shi, shi kuma ɗayan yana cikin talauci, yana cikin buƙata. To shi talakan shi ne ya kai ziyara na zumunci saboda Allah ga ɗan uwansa, ya je ya gaishe shi. Tambayar da ya fara yi masa da ya gan shi a gidansa, me ya kawo ka? Kaga wannan wulaƙanci ne wannan, wannan cin mutunci ne wannan, rashin kirki ne wannan. Me ya kawo ka? Ya ce yanzu yaya in zo gidanka don in gaishe ka har ka tambaye ni me ya kawo ni? Ka ce to na zo ne in gaishe ka, ka ganni, ka ga ɗana, don tun da aka haife shi ka taɓa ganin sa ba, wane ne wannan? To ni gaskiya irin wannan al'amari ni ba na son sa. Duk da ka san za ka zo ka rinka bani notice, ka kira ni a waya, in na ga ina da buƙatar ka zo in baka dama ka zo, in ba buƙata in ce maka ba sai ka zo ba. Ya za ka rinka zuwa min gida baka sanar da ni ba? Ku matsalar ku kenan, yan ƙauye ne ku, ba ku da wayewa. To ni ba na son irin wannan, ka rinka zuwa mutum gida baka gaya masa ba. Wannan dan uwansa ne, uwa ɗaya uba ɗaya, ke gaya masa. Da ya gama masa bambami, ya gama masa bala'i, sai ce yaushe za ka koma? Sai shi wannan ɗan uwan ya ce yanzu yanzu zan koma. Ya ce malam, ba da niyyar komawa, na so na kwana ɗaya, biyu, uku. Ya ce amma wannan bala'in da ya mun sai na ce yanzu zan koma. Ya ce yanzu zan koma, kuma ina shaida maka har abada ba ni ba kai. Ka daina gani na a mahallinka, kuma ka daina gani na a gida. Dukiya ku da kake da ita ka je kai ta ci daga nan har kiyama ta tashi. Zan je in zauna ni kuma cikin talauci na, ba da kuma buƙatar wani abu naka. Haza wasalam, ya kama hanya kurin yayi tafiyar sai ya rabu da shi. To dalilin da yasa yayi tambaya, wannan abin da ya faɗa masa ɗin wa ɗan uwansa cewa ba ni ba kai, kuma na daina zuwa muhallinka, kuma ba ni da buƙatar wani abu naka, wannan shine dalilin da yasa ya bugo yake tambaya shin yayi laifi ko bai yi laifi ba. To wannan yana nuna mana cewa jama'a, akwai mutanen da suke suna da hali wanda yake ba shi da kyau, ba sa kyautawa wa 'yan uwansu, koran 'yan uwansu suke. Akwai wanda kuma matansu ne suke koransu. Na farko dai wancan mutumin ya yi zafi da yawa gaskiya. Amsar shi ne ya yi zafi da yawa, ya yi tsanani. Bai kamata ka ce ba kai ba shi har abada ba, bai kamata ka ce ba kai ba muhallinsa ba. Ka gaya masa kuskurensa, idan buƙatar zumuncin ya kama na musulunci sai ka yi. Amma kuma in kaga akwai wulaƙanci, in ka kame ba laifi ba ne ba. Ni ban ga laifinsa ba da ya kora masa wannan jawabin, don wani lokacin mutum ya girgiza ka, kai ma ya kamata ka ɗan girgiza shi. Yauwa, saboda bai kamata mutum ya rinka ɗaukan kaskanci da wulaƙanci ba. Ya zan zo gurinka zan gaishe ka, na zo da mutunci, ba wani abu nake nema a wajenka ba, kana tambaya na wai me ya kawo ni? Kuma bayan ka gama mun bala'i kuma ka tambaye ni yaushe zan koma, ba dole in ce ma yanzu zan koma ba. To gwanda da ya sauke masa inji sosai ya masa wannan bayani, kaga ya sa shi a tunani. Wani lokacin akan ɗan buɗe wuta haka dan a gyara al'amura. Yawwa, to Allah gyara mana halin mu. Akwai wanda matansu ne suke hana zumunci ga 'yan uwansu. Idan Allah ya jarabe ka da muguwar mata mara zumunci wadda ba ta son dangi, to sai ta hana danginka gaba ɗaya zuwa gidanka. Mata suna hana zumunci wasu daga cikinsu. Idan ƙaninka ya zo ta kore shi, in ƙanwar mahaifiyarka ta zo a ci mutuncinta a kore ta, idan ƙanin babanka ya zo a wulaƙanta shi, in danginka suka zo daga ƙauye a hana su abinci, a ta musu wulaƙanci. Akwai wanda ƙarara ta buɗe baki ta gaya mijinta ce ni ba katuwar banza ka ɗauko da za danginka kullum su ta zuwa ina ta dafa musu abinci, ni ba zan iya ba. Da haka mugun hali da muguwar ɗabi'a ta sa ma suke guduwa, suke ba sa iya zuwa gidan. Wannan kuma gaskiya duk namijin da ya zama cikakken namiji a gidansa, wanda ya zama ya isa namiji, shi yake juya gidansa, bai kamata ya bar matarsa tana sarrafa masa gida wai ta hana 'yan uwansa ko danginsa su rinka zuwa wajensa. Wannan ba daidai ba ne. Kuma mata masu irin wannan ɗabi'a in sun samu shimfiɗa suka samu wuri, to ba abin da ba za su yi ba. Wata ran wallahi mahaifiyarka ma sai ta hana ta shiga gidanka. Ai da yawa mun sani akwai wanda mahaifiyarsa bata isa ta zo gidansa zumunta ba, wallahi sai matarsa ta kore ta. Ko kuma mugun hali da muguwar ɗabi'a Da mahaifiyar za ta gani daga matarsa, to ita da kanta ma ba za ta yi sha'awar ta dawo ta zo gidan ɗanta ba. Duk wannan abin yana faruwa. Wani babi ne mai faɗi da yana buƙatar wa'azi da faɗakarwa. Fata na dai kawai 'yan uwana a rinka jin irin waɗannan abubuwa ana gyarawa. Tambaya ta ƙarshe daga dai ita wannan maman Walid ɗin daga Gombe, ta ce, malam, menene hukuncin mutanen da bayan an kira sallah sai su fito waje, wato harabar masallaci, su yi sallah su bar cikin masallaci saboda zafi? Allah saka malam da alkhairi. Na'am, idan akwai larura, akwai hali na matsi, in an kira sallah an fi so a yi sallah a cikin masallaci, tabbas ginannen wuri wanda sunan masallaci ne. To amma saboda zafi za a zo a yi sallah babu nutsuwa, za a yi ta babu kwanciyar hankali, za a yi ta babu khushu'in da ake da buƙata, sai a zo a yi shimfiɗa a waje a yi sallah. Wannan ba laifi ba ne a shari'a, ba a saba Allah ba tabaraka wa ta'ala. Wannan su ne iya tambayoyin da zan iya amsawa saboda ƙurewar lokaci. Insha Allah ta'ala sai mu ɗora akan tafsirinmu na Alƙur'ani mai girma, wanda yau da taimakon Allah Tabaraka wa ta'ala za mu tashi ne akan aya ta 34 a cikin Suratul Anbiya'i. Allah rahma, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون. كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون.
Allah madaukakin sarki yake gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan wato bayanin da ya gabata a jiya na cewa Allah shine mahaliccin wato dare da rana. Wa huwa alladhi khalaqa al-layla wan nahara wash-shamsa wal qamara kullun fi falakin yasbahun. Sai kuma Allah ce wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld afa in mitta fahumul khalidun. Ai ba mu taɓa sanya wa wani mutum kafin kai muka rubuta masa dawwama ba. Idan an ce al-khulda ana nufin dawamul baqa'i fi duniya, ma'ana babu wani mutum da muka sa zai dawwama a duniya kafin kai ya Muhammadu. In dai mutum ne to ba zai dawwama ba. Wannan magana tana da ban tsoro, wannan magana tana da firgici ƙwarai. Abinda take nunawa, kowa sai ya bar duniyar nan, ko ka haɗa kayanka ko baka haɗa kayanka ba, ko ka kimtsa ko baka kimtsa ba, ko ka shirya ko baka shirya ba, ko kana so ko baka so, insha Allah sai ka bar duniyar nan. Sai dai mu ce Allah ya mana kyakkyawan ƙarshe, ya ba mu ikon tafiya a sa'a. Wannan annabin Allah ake gaya masa, wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld, babu wani mutum guda kafin kai wanda muka sanya masa dawwama, muka rubuta masa baƙa'i a bayan ƙasa, wai ya zama diman da'iman yana nan. Afa in mitta, to idan kai ka mutu ya kai Muhammadu, fahumul khalidun. Fahumul khalidun din daidai ke da afahumul khalidun in mitta. To yanzu idan kai ka rasu, su kuma za su dawwama ne? Ko kuma su din masu dawwama ne in kai ka mutu? Akwai wani wanda yake tunanin shi zai dawwama? Wannan ayar ta sauka ne lokacin da kafirai suke gaya wa Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na tarabbasu bihi raibal manun, suna masa mummuna da mummunan nufi. Shi annabi sallallahu alaihi wa sallama suna masa jinkiri, wato tunanin wato mummunan abu da ya faru a gare shi, shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi ne ya nuna cewa ba wanda zai dawwama yi, kowa sai ya tafi. Wani bawan Allah wato ya ce, ai wasu mutane sun yi burin wai ina ma da na mutu, ana cewa na mutu, na mutu. Ya ce tamanna unasun an amuta wa in amut fatilka sabili lastu fiha bi auhadi. Mutane sun yi burin wai na mutu, na mutu, na mutu. Wani ne ba a san sa ake cewa ya mutu, ya mutu. Ya ce to in na mutu ba, ai wannan wata hanya ce ba ni kaɗai zan bi ta ba. Hanyar mutuwa malam kowa sai ya bi ta, ba wanda ba zai bi ta ba.
So babu wani wanda aka rubuta masa dawama. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Duk wanda ka sani yake bayan ƙasa to mai ƙarewa ne, amma Allah shine mai dawama, tabaraka wa ta'ala. Shi yasa a cikin ayar ta gaba ya ce kullu nafsin dha'iqatul maut, kowace rai mai ɗanɗana mutuwa ne. Wa nabluukum bisharri wal khairi fitna, kuma muna jarrabar ku. Kalmar nabluukum daidai take da nakhtabirukum bisharri wal khairi, muna jarrabar ku da kunci da yalwa, shine bisharri wal khairi. Ko ka ce nabluukum bisharri wal khairi, ko muna jarrabar ku da ciwo da kuma ainihin wato rashin lafiya, da ciwo da lafiya, ko kuma nabluukum bisharri wal khairi, muna jarraban ku da wadata da kuma talauci. Abinda ake nufi a nan fitina, duk ɗaya daga cikin wannan idan ya same ka a matsayin fitina ne. Fitina ana nufin ibtila, linanzura kaifa shukrukum fima tuhibbuna wa sabrukum fima takrahun, dan mu gani yaya godiyar ku take a cikin abin da kuka samu kuke so, yaya kuma haƙurinku dangane da abin da muka jarrabe ku da shi ba kwa so. Wa ilaina turja'una, gare mu kuke wato komawa. So wannan aya tana nuna cewa jama'a, duk lokacin da mutum ya gan shi a cikin kunci, to Allah ne ya dora masa. Kar ka taɓa yadda cewa wai wani ne zai jefa ka cikin kunci. La, in kaga kana fama da talauci, Allah ne ga dama ya dora maka. Idan kuma ka ganka a cikin wadata da yalwa da rufin asiri, to wallahi ba wanda ya baka sai Allah. Kada ka yadda wani ya yaudare ka ya ce wai dan ka bi wani malamin sa ne, ko kuma dan ka bi wani abu da ya baka shi yasa ka samu wadata. In ka bar wannan abun zaka talauci. Wallahi ba haka ba ne. Allah kaɗai shi ya san dalilin da yake azurta wane, talauta wane. Duk wanda ya gan shi a cikin lafiya, Allah ne ba shi lafiya. Haka kuma wanda ya gan shi a cikin ciwo, Allah ne ya ɗora masa ciwo. Haka duk wanda ya gan shi a cikin wadata, Allah ne ba shi wadata. Duk wanda ya gan shi kuma a cikin talauci, Allah ne ya ɗora masa talauci. To duka wannan Allah ce fitina, muna yi ne wato don jarrabawa, don mu jarraba mutane. Wa ilaina turja'una, a ƙarshe kuma gaba ɗaya gare mu za ku koma, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. So dan ka yi burin wani ya mutu kai ka rayu, to ko da za a baka shekaru nawa, to dai mutuwa za ka yi. Ga kisa Annabi Musa nan, hadisi sahihi na Imam Bukhari. Mala'ikan mutuwa ya zo zai ɗauki ransa. Annabi Musa ya ɗaga hannu ya kwankwatse mala'ikan nan da mari, ya zuba mai tafi. Mala'ika ya koma wajen Ubangiji ce, ya Rabbi, ka tura ni wajen bawanka da baya son mutuwa. Allah ya ce wa mala'ikan mutuwa, ka je ka gaya masa ya ɗaga hannunsa ya ɗora a bayan dabba kamar tinkiya ko rago, duba gashin rago ko tinkiya ko akuya, rago ko tinkiya, ya dunkula ya riƙe cikin hannunsa. Sannan ka ce masa kowane gashi ɗaya in ya irga an ba shekara 100, iya adadin wannan gashin ɗaya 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 100 har sau adadin gashin. Mala'ika ya je ga Annabi Musa. Annabi Musa sai ce, to bayan waɗannan gashin sun ƙare ba, sai me zai biyo ba? Sai mala'ika ce, sai yanzu kuma sai in ɗauke ka. Sai ce, to yanzu ma bismillah. Shi yasa da Annabi sallallahu alaihi wasallama mutuwa ta zo masa, ya ga mala'ika. Daman kowane annabi in ya zo zai bar duniya sai an ba shi zaɓi, a ɗauki ranka ko a barka. Wannan sai annabawa. Amma mu kam kul mala'ika ya zo ya neme mu shawara cewa ya ɗauki ranmu ko ya bar mu, ai ina tabbatar maka ai za mu zaɓi a ɗan ƙyale mu. To shi yasa annabawa ne suka samu wannan matsayi. Su kam kafin a ɗauki ransu sai an tambaye su za su tafi ko za su zauna. Ba wani annabi da ya zaɓi baƙa'i. Annabi Musa sallallahu ya ce fi rafiqil a'la, zai tafi.
Kuma haka aka ɗauke shi a shekara 63 kawai. Bai kai 70 ba Annabi Muhammadu, bai kai 80 ba, bai kai 90 ba, bai kai 100 ba. Haka mala'ikan ne ya ɗauki ran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kullum sai aka ga bayan numfashi. Alaihi salatu wassalam. So babu wani mai dawwama, kowa sai ya tafi. Akwai lokacin da za a zo duniya ba kowa, komai ya ƙare. Shine kullu man alaiha fan. Kuma Allah ya ce da manzon Allah, kai mai mutuwa ne, su ma masu mutuwa ne. Shi yasa ya ce afa in mitta fahumul khalidun, idan kai ka mutu to su za su dawama. Wannan sai yake nuna mana ashe annabi ana cewa ya mutu, ana iya cewa annabi ya yi wafati, ana cewa annabi ya rasu. Ba irin yadda wasu ke cewa wai annabi bai mutu ba, wai annabi yana nan. To in yana nan yana ina? Wai mutum sai zai ce wai soyayya ga annabi, saboda ƙauna ga annabi ba za a ce annabi ya wafati ba. To Allah ya faɗa ya rasu, afa in mitta, Qur'ani ne wannan, ya zaka fassara? Kuma Allah ya ce innaka mayyitun wa innahum mayyitun, kai mai mutuwa ne, su ma masu mutuwa ne. To ashe annabi zai bar duniya, annabi zai mutu sallallahu alaihi wasallam. Idan ka ce bai mutu ba yana nan, to yana ina? Baka da amsa. Ɗayan biyu ne dai, ko dai yana nan, to a ina yake? Shi kuma ba annabi Isa ba ne da Allah ya ce mana barrafa'ahu Allahu ilayhi. Wannan mun san Allah ya faɗa mana yadda yake. So kar a ɗauka wai son annabi ne ko kuma wani abu ne na ibada wai ba za a danganta mutuwa ga annabi ba. A ya rasu. Kuma wanda zai faɗa ma wannan kuma sai ya ce maka gashi na ya tafi umra, wai ya je shabbaki, ya je ziyara annabi. A to ka ce bai mutu ba, to kuma ka je Madina ka je ziyara kabarinsa, ka je ka mai salati ka dawo. Wannan ai tuka da warwara ne. So ya kamata mu gane abin da Qur'ani ya tabbatar, mu tabbatar da shi. Allah ka ba mu kyakkyawan cika. Arama sai mai Allah ya ce.
وإذا رآك الذين كفروا إن يتخذونك إلا هزوا أهذا الذي يذكر آلهتكم وهم بذكر الرحمن هم كافرون.
Bayan Allah madaukin sarki ya yi fara kawo bayanin jarrabawa, malamai suka ce a cikin littattafan tafsiri daga cikin jarrabawa akwai mutuwa. Mutuwa ma ibtila'i ne. Wa nabluukum bi sharri wal khairi fitna ɗin nan da ya faɗa a baya, wa ilaina turja'un. To shimfiɗa ake akan mutuwa. Lalle shimfiɗa ake akan mutuwa. Allah ce za mu iya jaraban ku da abin da kuke so da abin da ba ku so. Wa balawnahum bil hasanati was sayyi'ati la'allahum yarji'un. Za mu jarabe su da kyawawan abubuwa da munana. Amma menene hikimar ainihin wato yin jarrabawa? A koma ga Allah. Kaga da yi magana za a jarabe ku kuma sai ce kullu nafsin za'iqatul maut. Kenan ka sani dan uwana akwai jarrabawa a gaban ka ta mutuwa. Thumma ilaina turja'un. Za ku mutu, kowace rai sai ta dandana mutuwa, kowa sai ya ji ɗacin mutuwa. Inna lil mauti sakarat. Kuma za ku koma ga Allah. To wannan ibtila'i ne, jarrabawa ne. To ya danganta kuma ga abin da mutum ya aikata. In khairan fa khairan wa in sharran fa sharra. Wa laqad arsalna ila umamin min qablika fa akhadnahum bil ba'sa'i wad dharra'i. Kaga wannan ma jarrabawa ne, al ba'sa wad dharra la'allahum yatadarra'un. Falawla idh ja'ahum ba'suna tadarra'u walakin qasat qulubuhum wa zayyana lahum ash-shaytanu ما كانوا يعملون. فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون فقطع دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين. وما أرسلنا في قرية من نبي إلا أخذنا أهلها بالبأساء والضراء. Jarrabawa, yaƙi, a shiga cututtuka da rashin lafiya. Ko yanzu wannan halin da ake ciki na cuta, alba'sa wa dharra ne. La'allahum yadarra'un. A can ya ce la'allahum yatadarra'un, nan ya ce yadarra'un.
Thumma baddalna makana sayyi'ati alhasanata qalu qad massa aba'ana ad-darra, ka gani, ad-darra was-sarra fa akhadnahum baghtatan wa hum la yash'urun. Ku gane cewa rayuwa gabaki ɗayanta ta ginu ne akan jarrabawa. To bayan Allah ya wa manzon Allah maganar mutuwa, kowa kuma sai ya dandana mutuwa, babu wanda zai dawwama a bayan ƙasa. Sai kuma ya ce wa idza ra'aka alladhina kafaru in yattakhidunaka illa huzwan. Wannan aya tana mana bayanin cewa kafirai ne idan sun ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sai su rinka masa izgilanci. Annabi yayi haƙuri. Wa idza ra'aka alladhina kafaru, in kafirai suka ganka, in yattakhidunaka ay ma yattakhidunaka illa huzwa, suna ganin ka sai su rinka ma wulakanci. Haka annabi ya haƙuri ya rayu da su wulakanci. Wato ku gane wani abu guda, shi kullum in ka fahimci rayuwa ka fahimci ilimi sai ka huta. Ba wani abu ne baƙo ba dan kafiri ya yi wa addinin Allah izgilanci. Abun ciwo, abun baƙin ciki shine musulmi ya yi wa ɗan uwansa musulmi izgilanci ko ya yi wa addinin Allah izgilanci. Wanda a yanzu ɗin nan za ku lura saboda jahilcinmu da ƙarancin iliminmu da rashin tsoratarwa da malamai wato ba sa yi wani lokacin, ko kuma rashin jin wa'azin da malaman suke in sun yi wa'azin ba a ji. Wallahi sai ka ga malam ɗan tashe sai ya shirya tashe, tashen nan daga farkonsa har ƙarshensa cin mutuncin addinin musulunci ko cin mutuncin wata sifa ce daga cikin sifofin addinin musulunci, ko sifar wani malami mai addini mai almajirai, ko malami mai wa'azi, ko malami mai gemu, ko sifan wata mata mai hijabi da niƙabi, ko kuma sifan a'a wani abu dai na mutunci haka na musulunci, tarbiyya da muka samu, insha Allah sai a zo a yi ta a cikin tashi, a yi dariya, a yi ihu, a more. Mutane suna ganin cewa ne wai wannan ɗin jin daɗi ne. A tashe fa sai a zagi addinin musulunci a tashe, wanda inda wani ne wanda ba musulmi ya yi ba sai kaga sama tana neman ta haɗu da ƙasa. To wannan ɗabi'a ce ta kafirai masu yin izgilanci ga ainihin wato musulunci. In an ce izgilanci wa musulunci, izgilanci da wata sifa daga cikin sifofin musulunci ma duk ya shiga. Yanzu misalin wani yana da gemu, sai wani ya zo ya zazzagi gemu, ya ci mutuncin gemu. Wannan ba daidai ba ne. Idan ka zagi gemu, ka zagi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, dan shi ne ya tsaye da gemu kuma shi ya ce a tsaye da gemu. Shi ya faɗa ce awful liha warhu shawarib, ku cika gemu ku dandatse gashin baki ku saba wa majusawa. Shi ya ba da umarni. To sai wani mutum musulmi ya tsaye da gemu, sai ka zo kana wulaƙanta shi saboda ya tsaye da gemu. Kai Ustaz mai dogon gemun nan, sai ya tsaye da gemu, kai ta wani tsaye da gemu ko kuna nuna ku ne kaza kaza kaza. Kana wulaƙanta shi, kana zagin sa. In ka ji mutum yana ma kira yana Ustaz, to dama wannan ba wai kira ne na girmamawa ba, kira ne na rashin mutunci. Wanda wannan kuma ba daidai ba ne ka wulaƙanta ɗan uwanka musulmi. Akwai wanda zai ce maka Ustaz ɗin saboda yana girmama ka, akwai wanda a wulakance zai gaya maka. Ka san dan me yake maka wannan kiran? Saboda wai ai duk wanda ka ji an ce Ustaz ne, to kamar mutum ne mai harkar addini, mai bin Allah, mai bin dokar Ubangiji. Da haka bari a ci mutuncinsa, bari a wulaƙanta shi, bari a tozarta shi ko wani abu makamancin wannan. Wani ya tsaye da gemu, ya zo zai shiga wani guri, aka hana shi shiga. Ya tsaya yana ta faɗa ce dan me za a hana shi shiga, kowa yana shiga. Sai wani a gefe kira shi ya ce malam kar ka ɓata lokacinka, kaga al'amura sun riga sun canja. Wallahi ba wani abu ya sa mutanen suka hana ka shiga gurin nan ba saboda dogon gemun ka ne. Ya ce to ai gemu kan fasto ma yana tsaye da shi ai. Fasto nawa a ƙasar nan suke da gemu? Yahudawa ma nawa suke tsaye da gemu? Amma mu a Najeriya, wala Allah a wurin da yake sai ka ga gemun nasa da ya tsayar ana so a aibanta shi ko a yi masa wata sifa daga cikin sifofin wasu wanda ba a so. Da ba daidai ba ne wannan. Ko mace mai addini da take lulluɓe jikinta, ba ta bari a ga fuskarta ko a ga gangan jikinta, ba kamar yadda sauran wasu mata ballagazazzu suke ballagazar da jikinsu, suke tallata jikinsu, suke nuna jikinsu arha ne ba.
Akwai mata masu mutunci, masu kiyayewa. To insha Allah ta'ala, saboda isgilanci ma addini, akwai inda in sun je malam sai ga ana wulaƙanta su. A ƙasar nan an gaya mana akwai shagunan da in mace ta sa hijabi, ta sa niƙabi, ba za su bari ta shiga ba. Sai a ce sai ta cire niƙabin, ba za a bari ta shiga ba. Mai su ɗauko ma'aikata mata su caje su idan ana tuhumar su. Wannan cin mutunci ne, kuma duk mai shago ko mai wani mall ko mai wani store da yake yi wa matan musulmi wannan rashin mutunci, ya kamata hukuma ta ɗau mataki a kansa. A ce wai ya zo ya tsaya wai ya rinka sa matan mutane sai sun cire lullubin fuskarsu. Addini ne wannan, ba wanda ya isa ya hana wani ya addininsa, akwai freedom of religion. Saboda kawai kana da shago ko na ka wulaƙanta shi, kuma ɗan Najeriya ne shi, ɗan ƙasa ne, yana da damar ya shiga ko ina ya yi sayayya. Ba yadda za a zo a keɓance a ce wane da wane ba zai shiga ba saboda wata sifarsa ta addini. Wannan ba daidai ba ne. Idan har ana tuhuma, a'a, an samu wata mai hijabi ta yi sata, a to duk mai hijabi ne barauniya? Tsohuwar kama ba tana sa hijabi ba, ita ma barauniya ce? Ai ba, ai wannan tilka idan qismatun dhiza. To kenan kaga irin wannan wuraren kamata ai sai su samu ma'aikata mata, sai su rinka biyan su, a ce in mace ta zo ba a yarda da ita ba a caje ta. Amma batun ma wai mace ta zo da lullubin fuskarta ko ta zo da hijabinta, wai dan za ta shiga wani shago ko za ta shiga wani ofishi, a ce wai sai ta yaye ta buɗe fuskarta maza sun ganta, wannan zalunci ne kuma rashin adalci ne. Kuma barin haka cutar da mutane ne kuma taɓa haƙƙin ɗan adam ne, wanda bai kamata a bari ba, wanda kuma bai kamata a bar wani mutum ya zo yana kafa wata doka wadda take ta saba wa dokar ƙasa ma ba. Dan a doka ta ƙasa kowa yana da dama ya addininsa kuma ya shiga inda ya ga dama. Kai ɗan Najeriya ne, za ka iya shiga duk inda ka ga dama, tunda ƙasar ku ne, ba wata ƙasa ka je ba, ballantana a zo a takura maka a ce kaza da sauransu. So wannan faɗakarwa ne muke yi, duk yana cikin babin wulakantawa ko izgilanci ga masu addini. Wannan yana faruwa a makarantu, a jami'o'i, wasu waɗanda ba su da kishin addini ko suke faɗa da addinin, sai kaga suna wulaƙanta masu addini saboda sifarsu ko saboda suturarsu ko kuma saboda mu'amalarsu, ko kuma a kasuwanni ko kuma wuraren sana'a da sauransu. To wannan rarrashi ne kuma muke ga duk wanda ya sifanta da addini aka yi masa izgilanci. Wa idza ra'aka alladhina kafaru in yattakhidunaka illa huzwan a hadha alladhi yadhkuru alihatakum. In sun gan shi sai su rinka yi mai izgilanci, su ce wai wannan mutumin Muhammad ake nuna sallallahu alaihi wasallam, wai wannan shine yake aibanta allolinku, yu'ibuha wa yanfi annaha tashfa'u lakum wa tuqarribukum ila Allah zulfa. Wai wannan mutumin a izgilanci ba irin a hadha alladhi yadhkuru alihatakum, wai wannan shine yake bata allolinku. Ka duba, wai gunki ne Allah, wai wanda zai iya buɗe baki ya ce gunki Allah, wai shine har yake da bakin wai ya ce zai ci mutuncin wani. Kai da yake kai mai toshashen basira da ƙwaƙwalwa irin ta majina, ka je ka tsuguna kana bauta wa itace ko kana bauta wa dutse, har kana da tunani da zaka ce wai mai bautar Allah wai shi bai san me yake yi ba, har zaka yi mai izgilanci ko na makamancin wannan. Ko kafiri wanda bai da addini ma, akwai kafiri ma shi bai da shi ko dai ma ba musuluncin ba yahudancin ba kiristancin ba komai ma kawai, amma sai ɗauke ka kai musulmi baka san me kake yi ba ko na makamancin wannan. Wannan shine har yake cewa wai wannan gumaka naku ko allolinku ba za su muku ceto ba, sannan ba za su matsar da ku zuwa wajen Allah ba, kuma ba za su yi muku amfani ba. Wala tadurru man lam ya'buduha, ba ta isa ta cutar da wanda yake mata bauta ba. A hadha alladhi yadhkuru alihatakum. Imam Abu Hayyan a cikin Al-Bahr al-Muhit na tafsirinsa ya ce wannan ta'abirin da suka yi, ya ce lil inkari ne wa ta'jib, suna musanta ne kuma suna mamaki. Yanzu wannan shine wasu malaman suka ce a ƙara ma hadda banda al-inkar wa ta'jib akwai kuma at-tahqir, wulakantawa. A hada alladhi yadhkuru alihatakum, suna gaya wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, in yattakhidunaka illa huzwan a hada alladhi yadhkuru alihatakum. Allah ce wahum bi dhikri rahmani hum kafirun. Su waɗannan mutane masu kafircewa ne wajen ambaton Allah Tabaraka wa ta'ala, ma'ana sun butulce wa Ubangiji, ba su yadda da Allah ba, shine wa hum bi dhikri rahmani hum kafirun. So a nan gurin ya koyan wana abin da aya take nufi shine ashe Annabi yayi haƙuri sallallahu alaihi wa alihi sallama, Annabi ya kai zuciya nesa. Duk lokacin da kake rayuwa da mutanen da ba san darajar addininka ba, ko kuma ba san kimar addininka ba, to dole sai ka yi haƙuri. Za ka iya gamuwa da abubuwa waɗanda suke ba masu daɗi ba. To an gaya annabi ma an zarge shi, shi ke aibanta alloli, shi ne yazkuru alihatakum. Kuma annabi bai taɓa zuwa ya zagi wani gunki ba. Annabi bai taɓa zuwa ya ci mutuncin wani gunki ba, sam bai taɓa yi ba. Kawai dai an fake ne kullum idan ana so a cuce ka sai a liƙa maka wani laifi, haka ake yi. Ku gane siyasar duniya, ku gane zamantakewa na yau da gobe. Idan an rasa yadda za a yi a cutar da kai, ana so a zalunce ka, to sai a yi ƙoƙarin a rataya maka wani laifi, ko a sa wani ya yi abu tare da kai, ko kuma a tura wani ya je ya yi wani abu na ta'addanci a wurinka, saboda ana so a malkato ka, a liƙa maka wani sharri. Ba abin da ba a yi. Yanzu kun ga wannan abin da ake gaya annabi, a hadal ladhi yazkuru alihatakum, mai aibanta alloli. Ai bai taɓa zuwa ya zagi wani gunki ba, bai taɓa zuwa ya ci mutuncin wani gunki ba, la. Amma ɗabi'ar su ne. Allah ya ce, wa idza ra'awka in yattakhidunaka illa huzwan, hadha alladhi ba'atha Allahu rasula, in kada la yudilluna an alihatina lawla an sabarna, wa sawfa ya'lamuna hina yarawna al'adaba man adallu sabila. Daman ɗabi'ar su ne haka Allah ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. In sun ganka sai su rinka yi ma izgilanci. Akan gan shi a fito, akan ga manzon Allah a kira shi sai ya juyo a ce ba da kai muke ba. Duk sun yi wa manzon Allah wannan a Makka, ba abin da ba a yi masa ba, amma ya jure. Yanzu ba gashi ya nasara ba, ba gashi yanzu addinin annabi ne yake cin duniya ba yadda ka san wutar daji. Musulunci Amerika, musulunci Ingila, musulunci ina ne musulunci, babu wata ƙasa da take jin ƙarfi akan kafirci face sai da musulunci ya cracking ɗinta, ya fasa ta, ya ratsa ta. Yanzu binciken da aka nuna a duk duniya babu inda addinin musulunci yake rapid yaɗuwa da shiga lungu da saƙo irin ƙasashen Amerika da Ingila. Ku je ku bincika. Duk duniya babu inda ake karɓar musulunci akai-akai. Ko kwanan nan an nuna wani a New York, aka nuna wani tafkeken cocin da ya fi shekara 100, ya fi shekara 100 kaza. Coci ne, amma wallahi ya zama masallaci. Duk mutanen wurin sun musulunta. An sai da shi, an sa masa, an buga masa ƙararrawa, musulmi sun saye shi, an zo ana sallah a ciki, gashi nan ana haskawa ana nunawa. Wani abu sai Islam. A lokacin da ake yaƙar musuluncin, a lokacin da ake faɗa da musuluncin, a lokacin kuma yake me yake yaɗuwa. Na'am, musulmi ku yi haƙuri, za a yi ta ƙulla muku abubuwa kala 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 kala. Wallahi wallahi ina gaya muku da yawa daga cikin wasu fitintinu da ake bunko su a nan duniya a yau, in ka tsaya ka musu karatun ta nutsu, fitintunu ne da ake bunko su don kurin a cutar da musulunci. Amma an yadda za a iya yin kuɗin goro ya shafi kowa, daga ƙarshe kuma matsalar illar za ta ƙare ne akan musulmi. Ba sai na buga misali ba, ba sai na faɗa ba. Amma dai shi mutum musulmi ya kamata ya zama mai tunani, ya kamata ya zama mai basira. A yi karatu, a karanta zamani a san shi, a yi karatu a san halin masoyi, a san halin maƙiyi, a yi karatu a ga a da ta yaya aka karya suwane da suwane da suwane, yaya aka ɗaga suwane da suwane da suwane. Duk wannan abu ne wanda yake yana da muhimmanci mu san shi. Bai kamata mu yi ta bacci ba. Komai idan ya zo kawai sai mu zuba ido, muna nan muna jiran me za a yi mana. A'a, lallai wasu abubuwan akwai wasu ajandoji a ciki, sai kun nutsu. To haka dai manzon Allah ya ta fama sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Waɗannan kafirai kuma dama suna faɗa suka ce su ba san wani arrahmanu Allah ba, la na'rifu arrahman illa Musailama. Suka ce ba san wani arrahman ba illa rahmanul yamama. Ba su yadda ba da alqur'ani, ba su yadda ba. To shine sai Allah ya ce mai kuma
خلق الإنسان من عجل سأريكم آياتي فلا تستعجلون.
Sai kuma Allah ya ci gaba da yi mana bayani na ɗabi'ar ɗan adam, hali irin na mutum, wanda yana da kyau mu fahimci ma'anar wannan ayar ƙwarai da gaske. Allah ce khuliqal insanu min ajal, lalle an halicci mutum wato da gaggawa.
Ajal, gaggawa. Malamai sun yi saɓani, wato me ake nufi da wannan? Na farko dai suka ce an halicci mutum min al'ajala, min ajal bil ain ne, daga ajala ne. Ma'ana khuliqal insanu, an halicci mutum min al'ajalati wa alaiha tubi'a, kuma ɗabi'ar ɗan adam yana da gaggawa. Shi yasa can Allah yake cewa wa kana al-insanu ajula, mutum ɗan adam mai yawan gaggawa ne. Abinda ake nufi da al'insan shine annabi Adam. An ce mutum na mutum shine asalin mutum gabaki ɗaya. Khuliqal insanu min ajal, kamar ka ce khuliqa Adam min ajal. Shi annabi Adam aka halice shi da gaggawa a tattare da shi, kuma da ya zo barin duniya ya gadar wa 'ya'yansa wannan ajala ɗin, mu kenan da tattaɓa kunne da jikoki. Larabawa sukan ce duk wanda ya yawaita abu akan ce khuliqta minhu, kamar yadda suke cewa khuliqta fi la'ibin, khuliqal insanu min ajal, saboda yana da yawan gaggawa shi dan adam. To sai aka ce khuliqta fi la'ibin saboda kana yawan wasa, ko khuliqta fi ghadabin saboda kana yawan fushi, sai a ce khuliqta fi ghadabin. Abinda ake nufi al-mubalagha fi wasfi al-ghadabi ko fi wasfi al-la'ibi ko wani abu makamancin wannan. Ana kaiwa matuƙa, ma'ana kana yawan yin abu. So ake a ce da ku ɗan adam, ɗabi'ar ɗan adam yana da gaggawa a cikin sha'aninsa. Na'am, wallahi haka muke malam. Duk abin da ya zo mana to a gaggauce muke so mu yi shi kawai, a yi a yi a gama a wuce wurin. Ba ma iya yin haƙuri, ba ma iya jinkiri. Wasu malaman suka ce abin da aya take nufi, an halicci annabi Adam, lokacin da aka zo halittarsa Allah ya yi gaggawa wajen halittarsa. Ba wai ana nufin ɗan adam ɗin ne mai gaggawa ba. Khuliqal insanu min ajal, Allahu tabaraka wa ta'ala khalaqa Adama min ajalin, yani ta'ajjala Allahu tabaraka wa ta'ala fi khalqi Adam. Allah ya yi gaggawa wajen halittar annabi Adam, da wurwuri ya halicce shi kenan. Saboda an halicci annabi Adam bayan an halicci komai, a ƙarshen yini ranar Juma'a aka halicci annabi Adam. Sai da Allah ya gama halitta gaba ɗaya, ka duba wani ikon Allah. To a ƙarshen yinin ranar Juma'a sai Allah ya Ubangiji tabaraka ta'ala sai ya halicci annabi Adam ɗin. To shine suke cewa sai Allah ya gaggawa wato wajen halittar annabi Adam, ya gama halittarsa kafin rana ta faɗi ranar Juma'a. Shine ma'ana khuliqal insanu min ajal. Saurikum ayati fala tasta'jilun. Akwai wasu maganganun ba wannan ba, lokaci ya kure, sai na gaba sai mu da faɗaɗawa. Sai kuma Allah ya ce to sannu zan nuna muku ayoyina, fala tasta'jilun, ku daina yin gaggawa. Wannan ayar ta sauka ne wato akan mushrikai, ta yadda suna yin gaggawar wai azabar da aka ce za a musu, to wai me yasa ba a kawo ta ba har yanzu? Me yasa ba a kawo musu azabar ba? Subhanallah. Shine Allah ya ce saurikum ayati, da sannu zan nuna muku ayoyina. Suna cewa amtir alaina hijaratan minas sama'i aw itina bi azabin alim. Kai mana ruwan duwatsu daga sama. In banda kafiri ba, arni ba, wa zai zo ya ce wa annabi wai in ka isa ka gaya ubangijin ka yi mana ruwan duwatsu daga sama? Maimakon ka ce in ka isa ka, maimakon su ce in ka isa ka gaya Ubangijinka ya mana ruwan kuɗi daga sama, amma da yake tunani ne irin na kafiri, sai su ce wai in ka isa ka gaya ubangijin naka in ya isa ya yi mana ruwan duwatsu, amtir alaina hijaratan minas sama'i, ko kuma a witina bi azabin alim. Gaggawa da suke yi wai a maza maza a kawo musu azaba. To shine sai Allah ya ce a da sannu zan nuna muku ayoyina, za ku gani, fala tasajilun, kar ku yi gaggawa. Wasu malaman suka ce aya ta sauka ne akan An-Nadr bin al-Harith, An-Nadr ibn al-Harith. Allah ce saurikum ayati, ana nufin wato mawa'idi, lokaci na da na shimfiɗa, zan yi muku kaza, zan yi muku kaza, insha Allah ta'ala zai zo. Wala tatlubul azaba min qabli waqtihi, ku daina neman a baku azaba ko a sauka muku da azaba kafin lokacin. Kuma alhamdulillah Allah ya nuna musu ranar Badar, Suna gaggawar kiyama, sai Allah ya nuna musu Badar, suka sha kashi a Badar, aka yi ta barar da su, aka yi ta zubar da su. Wa yaquluna mata na.
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
Wai cewa suke, wai wannan lokacin da ake cewa na kiyama nan, wai yaushe ne ne? Ka duba ba, annabi yana musu magana kiyama, wai cewa suke wai in gaskiya ne magana kiyama nan, wai yaushe ne ne, yaushe ne ne wannan magana kiyama? Haka ake ga annabi sallallahu alaihi wa sallam. Sai Allah ya ce mai:
لو يعلم الذين كفروا حين لا يكفون عن وجوههم النار ولا عن ظهورهم ولا عن ظهورهم ولا هم ينصرون.
Haka. Na'am.
بل تأتيهم بغتة فتبهتهم فلا يستطيعون ردها ولا هم ينظرون. ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون.
To abin da muka faɗa na daidai, Allah madaukin sarki ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure ko tuntuban harshe, muna neman Allah ya rangwanta mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.